'Yan uwa masu fama da matsala ta cutar sikila, sickle cell, ga maganin da za a yi amfani da shi domin samun waraka da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Da yawa 'yan uwa ana yawan tambaya akan magani ko kuma fa'ida wacce za a haɗa a yi amfani da ita domin samun waraka daga cutar sikila. To a yau cikin nufin Allah da ikonsa ya ba mu damar kawo muku bayani akan wannan magani. Kuma wannan magani yana aiki ƙwarai da gaske, kuma wannan fa'ida tana da sauƙi wajen haɗawa da kuma sauƙi wajen amfani tare da tasiri wajen magance wannan matsala. Da farko abu biyu za ka samu. Abu na farko shi ne nonon raƙumi, sannan abu na biyu ma habbatus sauda. Amma a tabbatar nonon raƙumin da za a yi amfani da shi pure ne ingantacce, domin ana samun matsala wani lokacin za a ba da fa'ida, amma sai mutum ya nemi abin da aka buƙata wanda ba shi ba ko wanda yake da mix, wanda za a samu saɓanin abin da ake so a samu na lafiya. Saboda haka a tabbatar nonon mai kyau aka samu, ma habbatus sauda ma a tabbatar mai kyau aka samu. Da farko za a samu nonon raƙumi mai kyau, ƙaramin kofi, cikin ƙaramin kofi, sannan a samo ma habbatus sauda cikin ƙaramin cokali, za a zuba a cikin wannan nonon raƙumi, sannan a kaɗa shi a juya. Za a sha wannan haɗi da safe kafin a ci komai. Za a riƙa maimaita wannan har tsawon sati 3. Insha Allahu idan aka samo su, muddin masu kyau aka samo, aka riƙa amfani da shi na tsawon sati 3, in Allah ya yarda, in dai mutum yana fama da sickle cell, cutar sikila, ana samun waraka kuma a rabu da wannan matsala bi'iznillahi ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan 'yan uwa, idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi subscribe, domin akwai shirye-shiryenmu muhimmai na ɓangaren lafiya da muke kawo a wannan tasha. Idan ka yi subscribe ba za ka rasa sabon shirinmu ba a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.